يا ربي شكرا.
Bakin Zare.
قلبي شكرا.
Bakin Zare.
شكرا يا ربي شكرا.
Domin gano yadda za a saƙa rayuwar duniya da lahira.
شكرا يا ربي شكرا.
Bakin Zare.
هديت قلبي شكرا.
Bakin Zare.
Bakin Zare.
شكرا شكرا يا رب.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره ألا. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, mun ji daɗi da kuka sake samun zarafin kasancewa tare da mu a wannan shiri wanda shine na 14 a shirin da muke gudanarwa na Bakin Zare. Manufar shirin, kamar yadda kuka sani, ita ce lalubo bakin zaren yadda za mu saƙa saƙar rayuwa ta duniya da ta lahira. Idan ba ku manta ba, a baya muna ta ƙoƙarin lalubo yadda za a yi mu samu haske a rayuwarmu. A yau darasin namu zai yi magana ne akan rayuwa wacce take mai ma'ana, rayuwar da ta ansa sunan rayuwa. Mutane sun kasu kashi biyu. Akwai mutane waɗanda suke yin rayuwa wacce take da ma'anar rayuwa. Akwai waɗanda suke rayuwa ga su dai a cikin mutane rayayyu, amma su bilhaƙiƙa ba rayuwa suke yi ba. Rayuwar kaico, rayuwar takaici, rayuwar ni'yasu, rayuwar rashin sanin madafa, rayuwar rashin manufa, rayuwar rashin gobe mai kyau, rayuwar babu tsammani na cewa za ta kyautatu. Kun sani a baya muna ƙidaya wuraren da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo maganar haske a cikin Alƙur'ani. A shirinmu na ƙarshe mun gane cewa wanda ke tafiya cikin duhu kamar makaho yake, wanda ke tafiya cikin haske kamar mai gani yake. Da haka yau za mu duba inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, awa man kana maitan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس، وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للمشركين ما كانوا يعملون.
In this verse, Allah subhanahu wa ta'ala is telling us that is he who was dead, and we gave him life and set for him a light of belief, whereby he can walk amongst men, like him who is in the depths of darkness from which he can never come out. Quran chapter 60, chapter 6, verse 122. Wato, a nan Allah yana cewa ne, shin wanda yake matacce sai muka ba shi rayuwa muka sanya masa haske wanda yake tafiya a kai, daidai suke da wanda yake tafiya a cikin duhun da babu mafita a cikinsa, ba ranar da zai fita daga ciki? Idan kana cikin duhu, babu abin da kake so kamar ka ga haske. Muƙaddara kana cikin duhu, baka da lafiya, kana jin yunwa, kana kuma so ka biya buƙata ka tsuguna, amma kana cikin baƙin duhu. Yanzu duk waɗannan damuwowi guda huɗu, wanda ka fi so nan da nan shine haske tukun, domin ka ga inda magani yake ka sha, domin ka ga inda abinci yake ka ci, domin ka ga hanyar da za ka je ka biya buƙata. Ba haka ba ne? Ashe haske ba abin wasa ba ne. Da haka wanda yake rayuwa matacciyar rayuwa, wato mutuwa ba wai mutuwar jiki shine ita ce matsala ba, a'a, mutuwar zuciya, mutuwar rauhani ita ce babbar matsala. Ita ce za ta sa ka ga mutum rayayye yana tafiya a cikin mutane amma kamar matacce. Za ka gan shi gashi an haife shi ɗa amma yana rayuwar bauta. Za ka gan shi an bautar da shi bai ma gane cewa shi bawa ne ba. Da yawa daga cikin mutanen duniya, musamman mutanen Afirka, musamman ƙasa irin Najeriya, wallahi musamman ma a ce maka 'yan arewa, da yawa za ka ga sun dawo suna rayuwa irin ta ƙasƙanci, irin ta bauta. Saboda me? Mutum yana rayuwa a cikin duhu. Yau duk aikin ƙasƙanci, aikin da ake sa bayi a rayuwar baya su yi ta dole, ta dawo cikinmu. Da haka in ka tuna ayar da muka karanta a baya, mathalul fariqaini ne kal a'ama.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع.
هل يستويان؟
هل يستويان مثلا؟
The parable of the two parties is as that of the blind and the deaf, and the seer and the hearer. Are they equal when compared? The answer is they are not equal. There is inequality between the two. Quran chapter 11, verse 24.
The believer sees and hears and walks in the light upon a straight path in this world and the hereafter until he comes to settle in gardens, in the paradise wherein is shade and springs. Wato a nan aka ce kwatancen ɓangarori biyun da masu imani da waɗanda suke ba su da imani. Kar ka ɗauka imani kalmomi ne da ake faɗa da wani keɓantaccen tsarin da bai shafi rayuwa gaba ɗaya ba. Kar ka ɗauki imani haka. Imani tsare-tsare ne, manufofi ne waɗanda suka shafi dukkan ɓangarorin rayuwa. Idan imani ya cika, to dukkan ɓangarorin rayuwa za su tsaru, su shiryu, su zama suna tafiya cikin haske da tsari. Kafirci, kar ka ɗauka wani tsari ne na wani ɓangare na rayuwa wanda bai shafi sauran ɓangarori ba. Idan kafirci ya haɗu, to za ka ga rayuwa ta rikice, tana tafiya a bauɗe. Abin da yake damun mu yanzu, mun ɗauki addini wani tsari ne da ya shafi wani ɓangare na rayuwa, shi yasa ba ma gane yaya za mu yi. Allah ya ce masalul fariqaini, kwatancen ɓangarori biyun da kafirai da muminai, kal a'ama wal asammi, kaman makaho ne kuma wanda baya ji, wal basir da mai gani, wasami da mai ji, ga ji ga gani. Yau idan baka amfani da waɗannan hanyoyin, kana gani amma baka ganewa, kana ji amma baka fahimta, to kar ka ɗauka kana da cikakken imani. Dole sai ya zama idanka abin da ya gani, to imani yana sa ka ɗauki darasi daga abin da ka gani yau, ka gyara kuskuren jiya, ka gina gobe. Imani abin da yake sawa kenan. Duk abin da ka ji a yau, imani yana sa ka yi nazarinsa, ka fahimce shi, ka yi amfani da shi, ka gyara kuskuren jiya, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da yau don gina gobe. Babu wanda ya fahimci gobe kamar wanda yake yana da imani, domin goben ma da yake ƙoƙarin ginawa ba goben Litinin kaɗai yake ƙoƙarin ginawa ba, ba goben Juma'a kaɗai yake ƙoƙarin ginawa ba, a'a, yana gina gobe, ka haɗa da wata goben, ka haɗa da wata goben, ta kai ka satin gaba, ta kai ka watan gaba, ta kai ka shekarar gaba, ta kai ka shekarun gaba, ta kai ka har ranar da za ka mutu, har ka kai goben lahira. Abin da imani yake karantarwa kenan. Amma imani ba yana karantar da wai ka rusa rayuwar da kake cikinta, ka lalata ta, ka sukurkuta ta, ka zama baka da wata manufa da ka sa a gaba. Wannan ba imani baya koyar da wannan. Shi yasa Allah ya kwatanta waɗanda suke kan hanya kamar waɗanda suke gani suke ji, kuma sai ya ce hal yastawiyani masala, shin kwatance biyun za su taɓa yin daidai? Ba za su taɓa yi ba. Domin shi mai imani yana gani, gani na fahimta. Ai dabbobi suna gani. Ba zan yi musu da kai ba idan na ce maka mafi ƙanƙantan ƙwaro da Allah ya halitta yana gani. Ƙuda yana gani, ha? Akuya na gani, tinkiya na gani, ganin su iri ɗaya ne? Da haka dole ne ganin ka ya zama ya bambanta. Kana gani ne, kana aunawa, kana ɗaukan darasi.
Haka kuma mai imani yana ji, jin da yake ji, ji ne wanda yake yana sa shi ya ɗauki darasi. Daka ba shi mumini yana tafiya ne a cikin haske akan hanya madaidaiciya, ba zai zama kaman afaman yanshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi ala siratin mustaqim. Wanda yake tafiya a kife yana kallon kafarsa daidai suke da wanda yake tafiya daidai yana hango gaba. Da yawa daga cikinmu muna samun matsala ne a rayuwa saboda ba ma kallon gaba, ba ma tunanin gobe, ba mu da tsari akan ya jibinmu za ta kasance, ba mu damu da satin gaba me zai zo mana ba, ba mu damu da shekarar gaba me za mu ba ka ganin abu mai sauƙi ne a rusa shekarar mutane. Yanzu aka ce yaranmu ba za su yi WAEC a wannan shekara ba, me kake cewa? Kana cewa ka rusa shekara guda ta goban 'ya'yanmu saboda kawai muna tsoron mutuwa. Kun san tsarin rayuwa yadda yake kuwa? Bari ma misali da tsarin rayuwa. Idan baka san tsarin rayuwa ba, mutane 50 a cikin luxurious bus, Ina jin tana ɗiban ya kai mutum 50 ko? To mutum 50 a cikin luxurious bus, idan ta yi kuli-kuli da su, 49 suka mutu, aka gano ɗaya da rai ya kareraye, yanzu shi kuma ina za a sa shi? A mota za a sa shi. Menene ya kashe sauran? Mota. Ba za a yi tunanin tun da mota na iya kashe mutum duk mu daina shiga mota ba. Wannan ba rayuwa ba ce. So da haka cuta ta shigo, to sai mu sayin da wannan cuta ba ta mana illa ba. Kamar yadda na muku misali da mota, jirgin sama zai yi kuli-kuli ya tarwatse a sama, ya hwaɗo ƙasa ya kama wuta, ya kashe mutanen da suke ciki gaba ɗaya. Ba za a daina shiga jirgin sama ba. Don me za a daina karatu saboda coronavirus? Don me ba za a yi tunanin yaya za a yi mu rayu da coronavirus ba? Muna yin mura, muna yin malaria, muna yin hawan jini, muna yin ciwon suga, muna yin ciwuwuka na mutuwa. Wannan ma mu ɗauke shi kamar wani ciwo ne wanda kawai za mu iya rayuwa da shi. Ba za a tsayar da rayuwa saboda shi ba. Rashin sanin gobe, rashin hangen gobe, rashin tunanin yaya gobe za ta kasance, shi yasa za mu iya lalata shekara guda ba mu damu ba. Shekara guda ɗin kuma ba ta mutum ɗaya ba, ta miliyoyin yara. To kullum mu dinga ƙoƙarin tsara gobenmu, shine gano bakin zaren rayuwa. The disbeliever is blind and deaf, walking in darkness from which he cannot escape. He is lost in his misguidance in this world and the hereafter, until he ends up in fierce hot wind and boiling water, and shadow of black smoke, neither cool nor good. Wato, wanda bayi da imani, na gaya maka kuma kar ka ɗauki kafirci a matsayin wani tsari kawai da ake kalmomi da ake faɗa ko wani tsari da bai shafi rayuwa kawai ba. A'a, rikitacciyar rayuwa ɓangare ne na kafirci, gyararriyar rayuwa ɓangare ne na imani. Kar kuma ka zo ka yi wauta wajen fassara magana ta, ka ce a wato ina nufin tarin kuɗi kenan. A'a, tarin kuɗi ba su ne tsararriyar rayuwa ba, ba su ne rayuwa mai ma'ana ba. Kuɗi suna ɗaya daga cikin abin da in ka samu abin da kake buƙata na kuɗi a rayuwa, ka samu abin da rayuwa take buƙata na kuɗi, babu laifi a ciki. Amma wani lokaci Su kansu kuɗin ba mu fahimci menene amfaninsu a rayuwa ba. Dakan ina maganan rayuwa mai ma'ana, ba ina nufin tarin kuɗi ba, ina nufin rufin asiri. Don kar ka ɗauka ai kai tun da baka da kuɗi kai ba mutum ba ne, ko kuma kai ka ɗauka tun da kana da tarin kuɗi kai mutum ne. A'a, wani kuɗin ne ma suka sake bayyana shi a matsayin wanda bai san abin da yake ba. So da haka shi kafiri yana cikin duhu, ba zai iya kuɓuta daga cikin wannan duhun ba, sannan kuma a rikice yake a cikin ɓata a wannan rayuwa da kuma ta lahira, har dai ya ƙare rayuwarsa a cikin wuta, ga bala'in rashin abinci mai kyau, ga kuma hayaƙi, ga zafi, ga komai. To amma inna Allaha yusmi'u man yasha, Allah ne yake jiyar da wanda yake so. Verily Allah makes whom he wills to hear, means he guides them to listen to the proof and accept it and adhere it. وما أنت بمسمع من في القبور, but you cannot make hear those who are in graves. Anan me ake cewa? Lallai Allah shi yake jiyar da wanda ya ga dama, ya sa ka amfana da abin da kake ji. Ha? Bari mu ɗauki maganganun da kake ji a kullum, mu kasa su kashi biyu: da wanda kake so ka ji da wanda baka so ka ji. Sai mu tambaye ka, wa'anne irin maganganu kake so ka ji? Galibin mutane abin da suke so su ji shine a yabe su, a ziga su. Amma shi wayayye abin da yake so ya ji shine kushe. Wayayye mai hankali, mai imani, abin da yake so shine kushe. Bal sai malamai suka ce ikhlasi, cikar imani, yana faruwa ne a lokacin da maganganu biyu suka zama duk ɗaya ne a wajenka. Da me da me? Da kushe da yabo duk ɗaya ne a wajenka, to imaninka ya cika, ikhlasinka ya tabbata, dan Allah kake yi. Saboda haka ba ruwanka da la takhafu laumata la'im, zargin mai zargi bai damunka. Amma a ce kai kullum wai so kake a yabe ka, da kai me da za a yabe ka? Sannan ka gane cewa a psychologist, masana mai kenan, masana tunanin bil'adama ko? To masana tunanin bil'adama, musamman waɗanda suke magana akan social psychology, suna maganan cewa abin da ya fi amfanar mutum a rayuwarsa shine kushe. Mutum ya fi amfana da kushe fiye da yabo. Ha? Idan aka zo aka ce, malamin nan baka iya karantarwa ba, yaya za a ce kana cewa kaza a karantarwarka da kaza da kaza da kaza, yaya kake yin kaza da kaza da kaza? To idan ina da hankali, ina da wayo, ina da yi dan Allah, to sai in saurara in ji wai me aka ce ban iya ba ne, me aka ce bai dace ba, me aka ce ba a so a cikin karatuna. An fahimta da kyau? So da haka sai ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, amma kai ba za ka iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba, ma'ana matacce. Na gaya muku a baya akwai waɗanda suke rayuwa amma kuma rayuwar masha Allah, kai dai sha ruwa kawai. Ha? Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ba za ka iya jiyar da wanda yake jin cikin kabari ba. Na gaya maka ɗazu akwai waɗanda suke rayuwa, rayuwa ce kamar akwai ya babu, ba manufa, ba ma'ana a rayuwar. Inda abin ya fi ban haushi shine ya zamana cewa wannan mai rayuwa matacciyar rayuwar kuma yana nema ya kashe wasu daban. Bari ma misali Da wani abu ba, Allah ya sani ba kushe musu nake yi ba, ina misali ne na yadda za mu fahimci rayuwa. Mutumin da Allah ya yi shi makaho, sai ya dafa kafaɗar ɗansa suna tafiya bara. Yanzu idan yaron nan ya girma a haka, ya balaga a haka, bai san wani ilimi ba, bai san wata sana'a ba, sai me? Sai bara. Yanzu kaga makaho guda ɗaya ya samar da wani makahon kenan. Makantarsa ta zama tana da multiplier effect. Shi ma wannan yaron a haka kuma zai yi aure. Ha? Ita ma wacce ya aura makauniya ce kenan, ko da tana da ido. Rayuwarsu irin rayuwar da su kenan, sai su haifi 'ya'ya a haka. Dole ne mu yi tunani akan abin da ya shafi barace-baracen nan. Dole ne mu yi tunani akai. Kuma idan mun tashi yin tunani akan bara, ba kawai za mu zo mu kai attack, wato mu kai farmaki akan karatun allo ba ne. Ba shi ne matsalar mu ba. Ba shi ne matsalar mu ba. Karatun allo ba shi ne matsalar mu ba. Tsari ne na ilimi wanda ni na yi shi. Ina da alfahari akan cewa ni almajiri ne wanda na yi karatu ta tsarin karatun allo. Ba shi ne matsala ba. Matsala shi ne mutane zuciyarsu ta mutu, a kashe wa yara zuciya ta hanyar barace-barace, shi muke faɗa da shi. Da haka duk wanda ya mutu ba za ka iya jiyar da shi ba. Mutuwa ba tana nufin kawai a binne ka gangar jikinka ta mutu ba. A'a, mutuwa ta fi muni ka mutu da ranka. Ka mutu da ranka shine abin da ake wa 'yan arewa da yawa a yau, a kashe su da ransu. Wayannan kashe-kashe da ake yi da kaga muna magana a kai, saboda mun san menene makomar abin, me ake so a cimma, mun riga mun fahimta. Ka je ka duk wanda yake musu, ka je ka tambaye shi, garuruwan nan da aka ƙona, aka kwashe musu abinci, aka hana su noma, menene sakamakon? Sakamakon shine waɗanda suke raye abinci zai musu tsada. Mai ƙaramar sana'a zai rasa yanda zai yi, zai shiga ni'yasu. Me Allah yanzu mutanen da suka ƙara zama mabarata, ka ga mutum magidanci ya zo ya maka sallama, ya ce maka wallahi ‘ya'yansa tara, bayi da abinci da zai ba su a yau ɗin nan. Ka taimake shi ka ba shi abinci. Ka ga mutum ya zo ya gaya maka haka. Yanzu me Allah irin wannan abincin kullum sai tashin gwauron zabi yake yi. Saboda me? Ana ta waɗanda suke da abinci a ƙone musu ko a kwashe musu. Waɗanda suke noma a je a kashe su a wurin noman, ko kuma a rubuta musu haraji a ce sai sun biya kaza. Muna fata Allah ya ba wa hukumomi fahimtar yadda za su gano bakin zaren. Ku kuma ku gane cewa wallahi hakan nan da muke rayuwa bai dace ba. Means just as the dead cannot benefit from guidance and the call to truth after they have died as disbelievers and ended up in the graves, so too you cannot help those idolaters who are decreed to be doomed, and you cannot guide them. In anta illa nadhir. You are only a warner, means all you have to do is to convey the message and warn them, and Allah leads astray whosoever He wills and guides whomsoever He wills. Verily, we have sent you with the truth, a bearer of glad tidings and warner. Abin da ake nufi dai a nan shine Kamar yadda matacce ba zai amfana ba da duk wata karantarwa da za ka yi. To haka waɗanda suke a mutuwa ta ma'ana, waɗanda suke ba su da imani, na gaya muku kada ka ɗauki imani a matsayin wani tsari da ya shafi ɓangaren rayuwa, tsari ne da ya shafi dukkan rayuwa. Kada ka ɗauki imani a matsayin gado, don an haife ka Bahaushe, don an haife ka Babarbare, don an haife ka Bafulatani, don an haife ka ɗan arewa, don an haife ka a gidan masu sallah, shikenan kana da imani. Ba haka zancen yake ba. Imani wani tsari ne da ya tattaro rayuwarka, sai idan rayuwar ta tsaru akan tsari na imani sannan za ka samu imani. Da haka inanta illa nazir, kai ba komai ba ne sai mai gargaɗi. Manzo Allah mai gargaɗi ne. Inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa mun aike ka da gaskiya. Abin da ake kira alhaqqu ha? Ya bambanta da asidiku, domin asidiku magana ce, gaskiya. Alhaqqu kuwa ma'anansa athabitu alladhi la yazulu wala yatagayyaru, tabbataccen abin da baka isa ka kawar da shi ba, kuma baka isa ka sauya shi ba. Don haka daga cikin sunayen Allah ma akwai me? Alhaqqu. Don haka ma Alqur'ani ma menene? Alhaqqu. Haka an aiko ka da Alqur'ani wanda yake tabbatacce da aiki guda biyu: albusharatu wan nazaratu, labari mai faranta rai shine albishir, annazara kuma gargaɗi. Da ka wa'azi a tsakanin haka yake. Duk lokacin da wa'azi bai zauna a tsakanin abubuwa biyun nan ba, to ba irin wa'azin manzon Allah ba ne. Shi an aiko shi ne mai bashiran wa naziran, mai albishir ranan da ƙasa take zaune lafiya, ana talaka na jin daɗi, ba a kashe kowa, matsalo. To wa'azi sai ya zama bishara ce kawai, farin ciki, za ku shiga aljanna, ai kun kamo hanya, ai ku dinga ku gyara sallar ku, ai ka. Amma da zaran ƙasa ta shiga wani yanayi, ana kashe-kashe, ana fyaɗe, ana fashi, ana tsiya iri-iri, to sai a yi zafi. Shine gargaɗi ai. Al'ilamu bitakhwif shine gargaɗi. Sanar da mutane ta hanyar tsoratar da su shine gargaɗi. To ka zo ka auna wa'azin mu ka gani, saboda rashin fahimtar yanda ake yin wa'azin shine zaka ga mutum ana cikin yanayi da za a yi gargaɗi sai ce, Ha, yanzu malam kai zafi, jahannama na ɗora muku alaga ta wala da zaka ce na yi zafi, wa na sa a jahannama? Cewa na yi a daina kashe-kashe. Muna kuma roƙon Allah, kaga mu yanda muke kullum in mun ga in mun faɗi akwai matsala, sai kuma mu ce hukumar muna roƙon Allah ya taimake ta ta samu cin nasara. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a bearer of a glad tidings to the believers and a warner to the disbelievers. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. And there never was a nation but a warner had passed among them. Means there was never any nation among the sons of Adam, but Allah sent warners to them and left them with no excuse. This is like another verse which says, Innama anta munzirun wa likulli qaumin had.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
ولكل Kaji, you are only a warner. Wato anan abin da ake cewa, shi annabi an aiko shi ne a matsayin mai ba da albishir ga waɗanda suka yi imani, mai gargaɗi ga waɗanda ba su yi imani ba. Kuma aka ce wa in min ummatin, babu wata al'umma face sai da mai gargaɗi ya rigaye ta. Ma'anar wannan shine ba a taɓa yin wata ƙasa ko wasu al'umma daga cikin 'ya'yan Adam ba face sai Allah ya aika musu da mai gargaɗi. Wannan mai gargaɗi yana iya zama manzo, yana iya zama annabi, yana iya zama wani mutumin kirki da Allah ya sa ya fahimci karantarwar annabawa. Don me? Don Allah ya ɗebe duk wani uzuri. Wannan kuma ya yi kama da inda Allah ya ce innama anta munzirun, kai kawai mai gargaɗi ne. Kaga nan ba a ce ma mai albishir ba, sai aka ce mai gargaɗi. Idan akwai wanda zai fi rinjaye a cikin karantarwar annabawa tsakanin albishir da gargaɗi, wanne ya kamata ya fi rinjaye? Gargaɗi. Amma wajen gargaɗin malamai su kiyaye banda zagi. Karka zagi kowa, karka shiga shaksiyar wani mutum, karka taɓa darajar wani mutum, a'a. Karka kira sunan kansila, kansila, wani, a'a, gwamna, a'a, shuga, a'a. Aiki dai, aiki. In ya zama dole ka faɗi mai ofis ɗin, to ka zama ka masa adalci. Abin da bai yi ba ka ce yayi. Kamar yanzu magana ne da ake yi na cin hanci da rashawa, an kama wani, an ba da belin wani, an yi kaza da kaza. Wasu suna tsammanin za su ji mun yi magana, sai suka ji shiru. Babu maganar mu a ciki ai. Babu maganar mu akan wai wane ne ya ci kuɗin Najeriya. Saboda me? Saboda masu cin kuɗin Najeriya sun yi yawa. In za a tsaya a yi bincike a ƙasar nan, wannan ƙasa ce fa da za ka ga ba kunya ba tsoron Allah. Wani wanda yake da alaƙa da wani mai mulki ya fito ba ma da kuɗin, ba naira dubu dubun Najeriya ake wasa da ita ba, kaga ana manni da dala ko me sunan ɗayan? Pounds ko euro. Ba ma, wai ba ma kuɗin ƙasar ba. Kuma a lokacin da ƙasar wai ake cewa ba ta da yanda za ta yi, ana cewa abinci ya yi tsada, bana damuna ba ta da kyau, abinci ya yi tsada kaza da kaza. Gwamnati tana cewa ba ta da kuɗin da za ta iya shigo da abinci ma 'yan ƙasa. Amma wani wanda yake kusa da gwamnatin, ba ma shi da kansa ba, wani wanda yake kusa da wanda yake kusa da gwamnati, sai ga an gan shi yana wasa da kuɗin ƙasashen wata ƙasa. Ta ina ƙasar ku za ta ci gaba a wannan yanayi? Ta ina a ƙasar da wani yake kwana baya cin abinci, amma ana wasa da kuɗi, ta ina ƙasa za ta ci gaba da haka? Kuma an yi magana ku ce mun yi zafi. Me zafin a ciki? Wa muka zaga? Wai wani ne ya zo yana magana, wai masallacin Afo, ya aka yi ana zagin mutane? To wanda yake gaya min sai na ce, to kai ka taɓa jin zagin? Wa muka zaga? Cewa a daina kwashe kuɗin Najeriya, cewa a ji tausayin talaka, cewa a daina wasa da dukiyar ƙasa, cewa a wa talaka adalci, cewa a daina kashe al'umma, cewa a daina zubar da jini, cewa a daina luwaɗi, Cewa a daina maɗigo, cewa a daina fyaɗe ma 'ya'yanmu, wannan shine abin da kuke kira zagi? To ku saurara, masu zagi na zuwa, ba mu ba ne, masu zagin za su zo nan gaba.
Allahu akbar.
Mu in kuna ganin mun matsa muku, wallahi akwai masu matsa muku za su zo nan gaba. Babbar magana ita ce, ka kaddara cewa zaginka ake yi, ka kaddara na zage ka, ka kaddara cewa na zage ka, kana da ƙarfin da za ka yi wani abu? Dan idan kana da ƙarfin da za ka yi wani abu a kaina, amma baka iya yi ma waɗanda suke kashe bayan Allah ba, to lallai baka da hankali. Yaya ƙarfin naka bai je can ba? Duk wanda yake da ƙarfi a Najeriya, muna jiran mu ga ƙarfinsa. Amma a ina muke son mu ga ƙarfin? Akan masu kashe mutane. A ina muke son mu ga ƙarfin? Akan masu wasa da dukiyar ƙasarmu. A ina muke son mu ga ƙarfin? Akan masu kwashe dukiyar ƙasarmu. A ina muke son mu ga ƙarfin? Akan masu sakaci da aikinsu, an ba su kuɗin ƙasa don su hana kashe-kashe sun kasa. A ina muke son mu ga ƙarfin? A wajen waɗanda suka hana Najeriya fitowa ta iya magana a Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin ƙasa mai ɗiyauci, mai ƙarfin faɗa a ji. Wali kulli qaumin had, kuma kowane mutum yana da mai shiryar da su. Mu kuma mun ce iya ranmu sai mun yi ƙoƙarin kawo gyara a ƙasa. Shi yasa ma Alƙur'ani a wata ayar ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Faminhum.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Faminhum man hadallahu.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Kun gane? A nan me ake cewa? And verily we have sent among very nation a messenger proclaiming, "Worship Allah and avoid all false deities." Then of them were some whom Allah guided, and them were some upon whom this straying was justified. Quran chapter 16, Quran chapter 16, verse 36. And there are many similar verses. Wato, haƙiƙa mun aiko ma kowace al'umma manzo wanda yake karantar da cewa ku bautata wa Allah, ku ƙauracewa dukkan wasu abin da suke ɗagut. Menene ɗagut? Ash-shaytanu da'i ila ibadati ghairillah. Wannan abin yana iya zama ma'abudun ne, yana iya zama muta'un ne, yana iya zuwa zama hawan ne. Wato ɗagutu na da faɗi, ko dai ya zama wani abin da ake bautatawa, ko ya zama wani wanda ake wa biyayya, ko ya zama wanda ake tsoro. Ka san tsoro ma fa ibada ce. Ha? Tsoro, ka kiyaye abu, ka ji tsoron shi fiye da yadda ake jin tsoron Allah, ai ya zama maka ɗagutu. Kamar yadda mutane suke nema su mayar da corona wani ɗagutu. To ka ce kar a yi rayuwa, ka ce a mutu tun kan ciwon ya kama mutane, kana da tunani kuwa? Yadda ake tsorata mutane da corona ɗin nan, ni fa ba na cikin wayanda suka ce babu corona, ba na cikin waɗanda suke cewa kada a ɗau matakin faɗa da ita.
Ba na cikin waɗanda suka ce kar a bi dokokin da masana suka sani, da suka tsara. To amma ina gaya muku cewa tsoron da kuke ji na corona ya kusa ya zama bauta. An ce ka dinga wanke hannu, yana da kyau, da sabulu yana da kyau, ko mai sunan shi, sanitizer yana da kyau. Amma kuma an ce salamu alaikum, corona.
Allahu Akbar.
To ai tunda kana wanke hannu, to ka gaisa mana sai ka wanke, ba shikenan ta tafi ba in ma ka taɓa. Jiya akwai wani abu da ake dannawa in za a shiga ƙofar banki ko? Eh, kaga wannan ta jiyan nan mai biro. Ni da yake kasan na je waje kallo nake sosai, amma yin kaman ba na kallo. Wai wannan abun ne ba za ta taɓa da hannu ba, sai ta tsokala da biro, shi kuma ya ƙi buɗuwa. Tana ta tsokalawa, wai ita dai kar ta taɓa, ta taɓo corona. Sai Allah sarki. Allah dai kare mu daga wannan ciwo. Muna kira ga hukumominmu don Allah su buɗe makarantu. China sun buɗe makarantunsu har a Wuhan inda abin ya fara. Yaran da za su yi jarabawa musamman na WAEC, a bar su su je su yi jarabawa, ƙididdagu ne, ƙidayayyu ne, an san adadinsu. Sai a yi tsari gwargwadon wannan. Yaro ya je wajen jarabawa, tunda ma makarantu duka saura suna rufe, kaga za a iya wawwatsa su, ya zama cewa in da su 50 ne a aji, an mayar da su goma goma a aji, an sa musu takunkumi ko amawali, an sa musu, an sa su sun wanke hannu, ko an sa musu safar hannu, an sa musu safar ƙafa. Ba shi kenan ba. Idan mutum ya zo da mask daga gida, wato takunkumi daga gida, a ajiye shi a kwandon shara, a bashi sabo ya sa, ya je ya shiga. Haka China suke, a feshe kuma ƙafafuwansa da hannayensa da abin feshewa, ko a yi gate mai feshewa. Koronan nan ta zo kamar yadda hukumar lafiya ta duniya ta ce, ta zo ne ta rayu a cikin bil'adama har abada. Ma'ana ba za a iya kawar da ita nan kusa ba. To ya za a rufe duniya a ce mutane su mutu da ransu? Ai ba zai yiwu ba. Kawai a fuskanci rayuwa kawai. Wanda ya mutu Allah ne ya sa kwanansa ya ƙare. Amma dai fa kar ka yadda ka je kai kuma ka mutu bana. Allah dai ya tsare. Allah ya sa mu kai baɗi mai amfani. So da haka ku ƙaurace wa bautata wa ɗagutu, kamar yadda yanzu wasu suka ɗau kuɗi a matsayin ɗagutu. Wani idan ana magana, in ana karatu, in ya ji an ce kaza da kaza da kaza, ce malamin nan yanzu ba a yi da shi. Ba a me? Kana nufin cewa kowane malami ne zai yadda a saci kuɗin ƙasa da shi ya yi shiru? Kana nufin haka? A ko da Allah ya riga ya taimake su, ba kuɗin su ba sa bautata wa kuɗi kamar yadda kai kake bautata wa kuɗi. Duk maganar da aka yi kai a wajenka kuɗi ce. In an yi shiru, kuɗi ne yasa aka yi shiru. In an yi magana, kuɗi ne yasa aka yi magana. Ai malaman da suke ina da kuɗi ɗin, ai an san su, sanannu ne a ƙasar nan. Ma akwai bayin Allah, Allah ya sa muna ciki, waɗanda su ba kuɗin ba ne matsalarsu. Ban ce fa ba na kashe kuɗi ba. Masu kyan nake kashewa ni, na tashi kashewa, farare sababbi kuma bayan da za ka yi. Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.